الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 12 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 20 watan 5 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Ustadu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 40 a jerin karatuka da aka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin bayani ne akan abin da ya shafi hidima ma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga bayan ƙarni na uku na hijira, wanda malam ya yi bayani akan wasu daga cikin littafan, kama daga sahih na al-Imam Abi Abdullahi Bukhari da sahih na Imam Muslim da kuma littafin al-Mustadrak na Hakim da littafin al-Muntaqa na Ibn al-Jarud da Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaima da sauran littafai na al-Mukhtara na Diya na al-Maqdisi da sauransu. Wanda a yau ma da mu tashi inda mala yake cewa mu'allafatun ukhra fi sahih, wato wasu littafai daban da kuma aka wallafa wajen abin da ya shafi bayanai akan hadisai waɗanda suke sahihai. Yace wa hadhihi al-kutub al-arba'a al-akhira, Sahih Ibn Hibban wa Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaimah wa Sahih Ibn Hibban wa Mustadrak al-Hakim wal Mukhtara lid-Diya, وإن كانت من كتب القرن الرابع الهجري والأخير منها من السابع. ما yake cewa waɗannan littafai, tare da cewa an wallafa su ne a ƙarni na huɗu na hijira, na ƙarshen kuma a ƙarni na bakwai na hijira, wanda shine al-Mukhtara na Diya al-Maqdisi. Yace illa anni dhakartuha huna litatmim al-kalam ala ba'd man allafa fil hadith as-sahih. Yace ya ambace shi ne a nan saboda ya cika magana zancen da ya fara akan waɗanda suka wallafa littafai wanda suka ware zallan hadisai sahihai a cikin littafansu. Yace wa qad allafa fi sahihi aidan al-hafiz Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad Abdullah ibn Ali ibn al-Jarud an-Naisaburi في كتابه المنتقى، ولم أفرد الحديث عنه لأن معظم أحاديثه مخرجه في الصحيحين. ما yake cewa daga cikin waɗanda suka wallafa littafai hadisai sahihai akwai Al-Hafiz Abu Muhammad Abdullah bin Ali ibn al-Jarud cikin littafinsa Al-Muntaqa, wanda ake cewa Al-Muntaqa na Ibn al-Jarud, amma ya ce bai ware shi da ya masa bayani ko bayanai akan wannan littafin ba, saboda mafiya yawan hadisansa an fitar da su a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yace kadhalika allafa fi sahih al-Hafiz Abu Ali Sa'id ibn Uthman ibn Sakan al-Baghdadi fi kitabihi as-Sahih al-Muntaqa, wa yusamma aidan بالسنن الصحاح المأثورة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما ya ce haka nan kuma an samu wasu daga cikin malamai da suka wallafa littafai suka ware zallan hadisai a cikin wannan littafan nasu. Yace daga ciki akwai Ibn Sakan Abu Ali Sa'id ibn Uthman a cikin littafinsa As-Sahih Al-Muntaqa, wanda kuma ana kiran littafin da wani suna daban, Domin wani yana iya saninsa da sunan da ba wannan ba. Yace akwai kuma wani sunansa da ake kiransa da shi as-sunanus sihah al-ma'thura an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a fihi al-ahaditha allati fi sahihain. Yace ya hada hadisan da suke cikin sahih Bukhari da Muslim wa kitabai Abi Dawud wan Nasa'i, da kuma littafin Abi Dawud da Imamun Nasa'i, illa anna kitabahu mafqudun mu'zamuhu. Yace sai dai littafinsa kusan mafiya yawan littafin an nema an rasa, hadisan kusan sun tafi ba same su ba. Wa qad wasafahu ba'd ahli al-ilmi bitasahul fi at-tashih. Wasu daga cikin malamai sun siffanta shi da cewa yana da ɗan sakaci wajen inganta hadisai, kamar irin su Imam al-Hakim da su Ibn Hibban da su Imam al-Baihaqi da sauransu cikin malamai waɗanda aka kamanta su da tasahul wajen mu'amala da hadisai, wajen inganta hadisai, sai su inganta hadisin da yake rauninsa bai yi tsanani sosai ba. Kenan hadisi baya zama mai rauni a gurinsu sai hadisin da ya zama da'ifun jiddan, kamar Imam al-Hakim. Imam al-Hakim yawanci rawi in bai zama da'ifun jiddan ba, to yawanci hadisansa yana yawan fitar da su. Yace faqala Shaykhul Albani, Imam Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa Ibnu Sakan laysa tashihahu mimma ilayhi yurkan. Yace Imam Ibnu Sakan tasihi da yake ma hadisai ya inganta su bai daga cikin waɗanda za a dogara da tasihi nasu a karkata zuwa ga abin da suka inganta na hadisai. Sai dai idan sun inganta hadisi sai kuma aka samu ya yi muwafaka da wani malami daga cikin malamai waɗanda suke masana wannan sha'ani na ilimin hadisi, to irin wannan za a karɓi tashihi nashi. Su irin waɗannan waɗanda ba a cika karɓan tashihi nasu ba, su kuma a yayin da suka raunata hadisi ana karɓa kai tsaye, saboda an san cewa ba za su raunata hadisi ba sai hadisin zai zama mai rauni sosai. Amma idan suka zo suka yi tashihi, to wannan kuma malamai suna ɗan bincike a kai, saboda ana samun wani lokaci su sa'a hadisin da ya kasance hadisi ne kuma mai rauni. Shi yasa Imam Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa bayi daga cikin waɗanda ake karkata zuwa ga tashihi nasu. Za ka ji wani lokaci malamai su ce wa sahahu Ibn Sakan. To Ibn Sakan ya sa hadisi, idan ya zama an yi masa muwafaka kai shikenan, amma idan ya zama ba masa muwafaka ba, malai ya ce wani lokaci yana sakaci wajen sa hadisai waɗanda ba su inganta ba. To sai yake cewa thaniyan kutubus sunan. Malai ya ce na biyu zai yi bayani akan kutubus sunan. Bayan kutubus siha akwai kuma kutubus sunan wanda aka wallafa su da suna as-sunan, irin kamar sunan Abi Dawud da sunan Nasa'i da sunan na Ibn Majah da kuma sunan na al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi. Malai yake cewa kutubus sunan hiya al-kutubu allati jama'at ahadith al-ahkam ghaliban. Yace idan aka ce kutubus sunan, su ne littafan da suka tara hadisai da suke magana akan hukunce-hukunce na fiqh, wato wanda ya fi shine yafi zama rinjaye a cikinsu. Warattibatha aw waruttibatha alal abwabi al-fiqhiyya, aka jera hadisansu akan babi na fiqh, babu ma jaa fi kaza, ko a ce babu ma jaa fil wudu'i marratayn marratayn, babu ma jaa fi sunnati kaza. Ya ambace hadisai da suka shafi hukunce-hukunce na fiqhu. Walaysa fiha shay'un min al-mawqufat. Yawanci kuma irin waɗannan littafai ba a cika samun hadisai mawqufai ba, wato hadisai waɗanda za a ce an danganta su zuwa ga sahabbai. Yawanci hadisai ne musnadai a cikinsu. Yace wa kutubus sunani kathiratun jiddan. Malam yake cewa kutubus sunan suna da yawa sosai, amma akwai waɗanda suka fi shahara. Shine ya ce min ashhariha as-sunanul arba'a, wanda suka fi shahara su ne kutubus sunan guda hudun nan. Na farko ya ce wahiya sunanu Abi Dawud, sunan na al-Imam Abu Dawud As-Sijistani, wa sunanin Nasa'i, da kuma sunan na al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib An-Nasa'i, da kuma sunan Tirmidhi, da littafi na sunan na al-Imam At-Tirmidhi, duk da ana kiransa da suna Al-Jami', saboda shi ma yana daga cikin kutubul jawami', wanda a baya mun yi bayani akan wasu littafai ne kutubul jawami. Kace shine su ne littafan da suka haɗa kutub na matsaloli da yawa, a ce kitabu sala, kitabu tahara, kitabu tafsir, kitabun nikah, wanda littafi ne guda ɗaya amma ya tara kuma kutub da yawa a cikinsa. To bayan ne ya ce wa sunanu bin Majah, da sunan na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini, wa sunan al-Kubra lin-Nasa'i, da kuma sunan al-Kubra na Imam an-Nasa'i, wa sunan ad-Darimi, da sunan ad-Darimi wanda shi ma ana kiransa da Musnad ad-Darimi. Musnad ad-Darimi shine sunan ad-Darimi din. Wa sunan al-Kabir aw al-Kubra lil-Baihaqi, da kuma as-Sunan al-Kabir ko kuma al-Kubra na Imam al-Baihaqi, wa sunan ad-Daraqutni, da kuma sunan na al-Imam ad-Daraqutni, wa ghayruha kathir. Malai ya ce da wasunsu suna da yawa sosai littafai da aka wallafa su kutubus sunan, wanda aka kira su da cewa kutubu as-sunan. Yace wa kutubu sunan lam yashtarit ashabaha fiha sihhat al-ahadith. Su waɗanda suka wallafa littafai ɗin na kutubu sunan ba su yi sharaɗin cewa hadisai ɗin sai sun zama ingantattu ba. Fa fiha as-sahih wal hasan wal da'if. A cikin su akwai hadisai sahihai, akwai hasan, akwai da'if. Wato akwai anwa na hadisi maqbul, akwai kuma hadisi mardud. Wa ahyanan qad yujadu fiha ahaditha da'ifatun jiddan. Mala ya ce a cikin su ana iya samun hadisai masu rauni sosai, aw mawdu'a, ko kuma a samu hadisai na ƙarya, wanda cikin kutubus sunanil arba'a ya fi ƙaranci. Domin a cikin kutubus sunan ɗin akwai waɗanda suka fi taharri, suka fi tantance hadisai, musamman guda huɗu na farkon nan da malam ya ambace su, wanda sun fi ƙarancin hadisai masu rauni a cikinsu. Amma wanda suke na baya-bayansu tabbas, musamman irin sunan na al-Imamu Daraqutni, littafi ne wanda malamai suka ce baya daga cikin littafin da mutum zai yi dogaro da shi wajen ɗaukan hadisai na hukunce-hukunce, mutum ya kafa hujja da hadisan da suke a cikinsa. Saboda Imamu Daraqutni bai wallafa littafin saboda a yi aiki da hadisan da suke ciki a dogara da su ba. Ya wallafa ne saboda ya yi bayani akan cewa malaman fiƙihu sun kafa wasu, sun yi istinbabi na wasu hukunce-hukunce na fiƙihu akan wasu, sun gina kuma wannan istinbabin akan hadisai da suke masu rauni. Sai ya kawo hadisan a cikin littafinsa na Sunan Daraqutni domin ya yi bayani akan waɗannan rauni na waɗannan hadisan, kenan ba don a yi itimadi da su, a dogara da su, a ringa kafa hujja da su ba. Shi yasa wanda a gaba malam zai yi bayani akan su waɗannan littafan ɗaya bayan ɗaya. Yake cewa wa ahyanan qad yujadu fiha ahadith da'ifatun jiddan aw mawdu'a, lakinnaha qalila, li'anna hadhihi al-kutub musannafatun ala al-abwab. Yace wayannan littafai an wallafa su ne akan abwab, wato babi na fiqhu. A ce babin da ya zo akan sallah, karatu a cikin sallan magriba ko karatu a sallan isha'i da sauransu. Yace wal aslu fi man yusannifu alal abwab. Mala ya ce asali akan wayanda suke wallafa littafansu akan abwab, annahu yad'i anna al hukma fil mas'alati allati bawwaba alaiha ma bawwaba bihi, fayahtaju an yastahilla bi sihhati da'awahu, wal istidlalu innama yanbaghi an yakuna bima yasluhu an yuhtajja bihi. Malam ya ce asali dalilin da yasa suka wallafa waɗannan littafai shine zai yi bayani akan Cewa hukuncin akan wannan matsalan da aka ambaci wannan babin ko hadisin da aka ambaci wannan babin a ƙarƙashinsa, ya yi bayani akan cewa malaman fiƙihu da suka kawo waɗannan hadisai ɗin ya kamata su yi itimadi da hadisi ingantacce ne, domin ana itimadi da abin da yake hujja ne, abin da yake yasluhu an yuhtajja bihi. Amma abin da yake bai kai a kafa hujja da shi ba, ba za ka ce za ka gina wani matsala ta fiƙihu a ƙarƙashin wannan ba. Shi yasa Imam Ibn al-Jauzi a cikin littafinsa na Talbis Iblis yana daga cikin abin da ya faɗa a kan malaman fiƙihu, ya ce shaiɗan ya ruɗe su sai suka kawar da kai daga hadisai masu rauni, suke istinbadi na hukunce-hukunce a ƙarƙashin hadisai waɗanda suke masu rauni, wanda kuma abin da ya kamata su yi shine su binciki hadisai ingantattu sai su gina hukunce-hukuncensu a ƙarƙashin waɗannan hadisan. Shi yasa malami ya zama muhaddith faqih ya fi akan kawai ya mai da kansa shi ya zama faqihi, domin faqihi zai iya gama kafa hujjojinsa. Malamin hadisi ya zo ya ce ai ka kafa hujja wannan istinbadi da kai ko wannan matsala da ka kafa, da ka kawo wata matsala a ƙarƙashinta, hadisin da ka dogara da shi hadisin bai inganta ba, saboda haka bai dace kuma ka kafa hujja da wata matsala akan hadisi wanda yake mai rauni ba. Misali, idan muka duba littafin wannan sharhi na risala Ath-Thamarud Dani, akwai wani waje da ya yi bayani wanda suna nan ma gurare da yawa, wanda ya yi itimadi da hadisai waɗanda suke masu rauni akan bayani akan wasu masail, wanda ya zo ya yi bayani akan sallah raka'a shida bayan magariba, cewa duk wanda ya yi sallar nafila raka'a shida bayan magariba Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Sai ya ce wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin, sai yi shiru. Idan ka koma cikin Sunan Tirmidhi ya fitar da hadisin, amma bayan fitar da hadisin ya raunata hadisin, ya ce hadisi ne munkar jiddan, ya ce hadisi ne mai rauni sosai. Ya tambayi Muhammad bin Ismail al-Bukhari akan hadisin, hadisin ya raunata shi. To a nan shi ya gina hukuncinsa a ƙarƙashin wannan hadisin na halaccin yin sallan nafila bayan magariba, ka yi sallan nafila raka'a shida, duk wanda ya Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Sai kuma ya kawar da kai daga hukuncin da Imam Tirmidhi ya yi, saboda shi ba shi wannan ne damuwansa ba, damuwansa shine me ya kafa hujja da wannan matsala ɗin. Yawa, ya kafa hujja da hadisin, ya koro hadisi, saboda haka ya yi istinbadi ƙarƙashin wannan hadisin. Daga cikin falala da na salloli nafila bayan magariba shine za a gina maka gida a gidan aljanna, saboda hadisin da Imamu Tirmidhi ya fitar a cikin sunan nashi kaza kaza kaza. Bayani akan hukuncin hadisin babu. To wannan yana daga cikin kurakurai da malaman fiqihu suke yi wajen kawar da kai daga hukunce-hukunce na hadisi, hadisi ya zama yana da rauni amma sai su kafa hujja da wannan hadisin. Duk da wani yana iya dogara da wai maganan Imam Abu Dawud da yake cewa ya kafa hujja da hadisi mai rauni ya fi soyuwa a gare shi da ya yi ijtihadi. Wanda wannan magana malamai sun yi raddi akan duk wanda zai ringa kafa hujja da ita a babi na mu'amala ko mutum halaccin ya yi amfani da hadisi mai rauni yayin da ya rasa hadisi ingantacce a wata babi. Domin lokacin Imam Abu Dawud malamai suke cewa ba a rarraba hadisai zuwa sahih da hasan da da'if ba. Wanda Abu Dawud a lokacinsa hadisai da aka sani sahih ne da da'if, wanda hasan yana shiga cikin da'if din ne, saboda tunda hadisi hasan wani matsala aka samu na ɗan raunin hadda daga ɗaya daga cikin marwaita hadisi, sai aka sauke shi daga daraja na sahih aka mai da shi daraja na hasan. To a lokacinsu hatta hadisi hasan ana idrajinsa ne cikin hadisai waɗanda suke masu rauni. To kenan akan wannan mutum ba zai kafa hujja da maganan Imam Abu Dawud Kan cewa ya yi aiki da hadisi mai rauni a matsala ya fi akan ya yi amfani da ijtihadinsa. Wannan magana Imam Abu Dawud ya faɗe ta, amma kuma a wannan lokacin hadisai hasan, wanda mun sani cewa hadisi hasan yana daga cikin hadisai waɗanda suke makabul, yana daga cikin hadisai waɗanda suke makabul. Kuma ta'arifi da wasu daga cikin malamai suke akan abin da ya shafi matsaloli na hadisi, wasu istilahin maganganunsu ya bambanta da istilahi na jumhur na malaman hadisi. Yanzu Imamu Tirmidhi da ya zo yake bayani akan hadisi hasan, ya ce hadisi hasan shine hadisin da yake la yujadu fihi rawin muttaham bil kadhib, ya zama cikinsa babu rawin da ake tuhumansa da ƙarya. Shi ma wannan hadisi sahihi haka ne, ba rawin da ake tuhumansa da ƙarya. Kuma Allah ya kuna fihi rawin majhul, ba rawi majhul wanda ba san shi ba. Kuma ya zama hadisin an rawaito shi ta wata hanya, kar ya zama hanyar hadisin guda ɗaya. Ya yi tarifin hadisi hasan a haka. Wannan tarifi na hadisi hasan da ya yi bai da wani bambanci da hadisi sahihi, wanda kuma shine hasan a gurin Imamu Tirmidhi. Shi yasa wannan tarifi da ya yi ya sha bamban da tarifi na jumhurin malaman hadisi. Shi yasa wasu hukunce-hukunce da yake akan wasu daga cikin hadisai, Ibnu Taymiyya yake cewa za a ɗauki maganganun akan istilahi na malaman hadisi na jumhur da suka tafi a kai. Wa illa da yake cewa hadisi in ya zama hanya ɗaya yake da shi, kenan ba zai zama hasan ba, zai zama hadisi mai da'if. Wanda kuma garib a wajen malaman hadisi, jumhurin malamai idan suka ce hadisi garib ba suna nufin hadisi ne mai rauni ba. Hadisi garib yana iya zama sahih. To shi yasa irin waɗannan mutum ya ringa la'akari da irin maganganu na malaman hadisi da suke yi akan abin da ya shafi masail na hadisi. Yake cewa wa kutubu sunan mutafawita fi darajatiha wa qimatiha al-ilmiyya. Yace littafai na sunan sun yi ficeceniya wajen daraja, wato wasu littafan matsayinsu ya fi wasu, da kuma abin da suke ɗauke da shi na ilimi. Wa ba'dhuha asahhu min ba'd, wasu sun fi wasu inganci. Duk kutubu sunan da zaka samu da suke da wayannan sunan Abi Dawud, Tirmizi da Sa'i Ibn Majah, kowanne da abin da ya fice da shi. Idan ka zo kana dirasan sunan na Imam Abu Dawud, akwai abin da Imam Abu Dawud ya yi fice da shi wanda zaka samu idan ka zo kan Imam Tirmidhi bai da shi. Akwai abin da kuma Imam Tirmidhi duka ya musu fintinkau ga baki ɗayansu, musamman kamar ambaton masail na malamai ko ya hikaito maganganun malamai akan matsala. Domin bayan ya koro hadisi, to wani lokaci yana kawo maganganun malamai ahlul ilm cikin magabata, ya ambaci maganganunsu akan matsala na wannan hadisi. Yana daga cikin miza na wannan littafin da kuma hukunci da yake ma kowane hadisi. Imamu Tirmidhi duk maganan da ya kawo, duk hadisin da ya kawo a littafinsa sai ya masa hukunci. Shi yasa yana daga cikin rashin amana na ilimi ka naƙalto magana ko hadisi daga sunan na Tirmidhi ba za ka ambaci hukuncin da yawa hadisin ba. Domin la'alla idan mutum ba wai yayi dirasa na waɗannan hukunce-hukuncen ba ne, ba zai taɓa gane menene abin da Imamu Tirmidhi yake nufi ba. Musamman da yake haɗa hukunce-hukunce ya ce hadisi hasan, sahih, garib, ya haɗa hukunci guda uku akan hadisi ɗaya. To irin wannan yana ba da ishkali sosai wa malamai. Yake cewa wa ba'dha asahhu min ba'd, wa sunanun nasa'i ala sabilil mithal aqalluha hadithan da'ifan wa rijalan majruhin. Yace sunan nasa'i a babin misali ya ce ya fi ƙarancin hadisai masu rauni da kuma mazaje wanda aka taɓa su aka yi suka a kansu. Wa yalihi sunanu Abi Dawud wa hakaza. Bayan shi kuma sai sunanu Abi Dawud a wajen ƙaranci na hadisai waɗanda suke masu rauni.
Domin littafin sunan na Imamun Nasa'i, Imamun Nasa'i yana yawaita magana akan ilal na hadisi, domin littafi ne sosai wanda ya ba shi kulawa ta wannan ɓangaren, abin da ya shafi illoli na hadisi da kuma ƙarancin hadisai masu rauni a cikinsa. Saboda Imamun Nasa'i yana daga cikin waɗanda suke da tashaddud sosai akan marwaita hadisi, yana da tsanani sosai wajen karɓan hadisi, baya karɓan hadisi daga kowane irin marwaici. Shi yasa za ka samu rawi wanda malamai wasu sun wattaƙa shi, amma Imamun Nasa'i kaga hukuncin da zai bashi, ya bashi hukunci na ƙasa sosai. Misali yanzu irin su Imam Muslim. Imam Muslim a wajen Imamun Nasa'i saduƙun ne, wato shi bai ma kai tiƙa ba, a wajensa saduƙun ne. Duk da malamai suke cewa la'alla wannan tashaddud ɗin ya ɗauka ne daga wajen malaminsa Imamul Jozajani, wanda Imamul Jozajani yana daga cikin malamai masu tsanani sosai wajen raunata masu ƙarya ko wanda suke rawaito hadisai waɗanda suke masu rauni, musamman cikin alfaz da yake magana a kai. Sai dai shi wani lokaci yana duba irin garin da ka fito. Wani lokaci idan ya zama mutum ɗan Kufa ne, to ya fi kausasa harce a kansa. Wanda kuma ya kasance ɗan Madina ne mai rauni, zai raunata shi kuma zai jarraha shi, amma ba zai yi kakkausan murya a kansa ba. Saboda Kufa daga nan ne mafiya yawan hadisai na ƙarya suka fara bayyana. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa hadisi zai fita daga garin Madina yana shibir, amma in ya koma Kufa ya zama zira'i, an ƙara masa tsayi. Yace wa hakaza wa bima annana al'an bi sanadil kalami ala kutubi sunan, ya ce tare da cewa yanzu muna bayani ne akan littafai na as-sunan, fa min al-mustahsan an na'rija wa nu'arrifa bi ahammi hadhihi al-kutub. Malam ya ce yana da kyau mu yi bayani akan littafai na sunan da suka dan fi muhimmanci. Wa hiya al-kutubul ma'rufa bi sunan al-arba'a, su ne wanda aka fi sanin su da sunan al-arba'a, sunan Abi Dawud wa sunan Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa liyakun al-kalamu mujizan wa muktasaran li'anna al-hadith hawlaha yaqul. Malam ya ce bayani da zai yi akan su zai yi ne a taƙaice, saboda in ya ce zai faɗaɗa bayani akan waɗannan littafai ya ce yana da yawa sosai. To sai malam yake cewa at-ta'rifu bi sunanil arba'a, sunanu Abi Dawud mualliful kitab, wanda ya wallafa littafin shine huwa al-imam al-hafiz al-thabtu Abi Dawud, Abu Dawud Sulaiman ibn al-Ash'ath ibn Ishaq al-Azdi as-Sijistani al-mawlud sana 202 والمتوفى سنة 275 رحمه الله تعالى. Wannan shine sunansa Imam Abu Dawud Sulaiman ibn al-Ash'ath ibn Ishaq al-Azdi as-Sijistani, wanda sunan garin da aka haife Imam Abu Dawud kenan, sunan garin Sijistan, wanda a yau sunan garin Sisatan, sunan garin a yau Sisatan, wanda gari ne yana nan a yankin Afghanistan da kuma wani yanki na Iran. Sunan garin Sisatan a yau. Yace ishtahara kitab Abi Dawud bismi as-Sunan. Yace littafin Abu Dawud ya shahara da suna as-Sunan, wa huwa al-ismu alladhi sammahu bihi muallifuhu, shine sunan da shi Imam Abu Dawud ya sanya ma littafin, kama nassa ala zalika fi risalatihi ila ahli Makka, kamar yadda ya nassanta hakan a cikin risalan da ya rubuta zuwa mutanen Makka, fi wasfi sunanihi fi mawadi'a idda, wajen da ya yi bayani akan littafi na sunan ɗin a gurare daban-daban. A wani littafi ya rubuta risalatu Abi Dawud ila ahli Makka. Wa kutubu sunan fi urfi al-muhaddithin واصطلاحهم تطلق على الكتب التي جمعت الأحاديث النبوية. Yace kutubu sunan a ta'arifi na malaman hadisi shine suna kiran littafai kutubu sunan ne idan ya kasance littafin an rubuta shi wanda ya tara hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa ruttibatha ala al-abwab al-fiqhiyyah ghaliban, kuma ya zama an jera hadisansu akan abwab na fiqhu, at-tahara, fas-sala, faz-zaka, ya zama an jera su haka: kitabu tahara, a kawo kitabu salam, kitabu zaka, ya ce wa haka da sauransu. Walaysa fiha shay'un min al-mawqufat wal athar, mafiya yawan su duk ciki babu hadisai mawqufai ko athar, lianna al-mawquf la yusamma fi istilahihim sunna. A wajen su ba a istilahin su ba a kiran hadisai mawqufai da athar cewa sunna ne. Kadhalika yaghlibu alaiha dhikru ahadithul ahkam, kuma yawanci hadisai na hukunce-hukunce ake ambato a cikinsu, dunal fada'il aw al-qisas aw al-mawa'ib, banda hadisai na fada'il, na falala, ko kuma kissosi, aw al-mawa'id, ko na wa'azi, aw zuhud, ko na zuhudu, aw al-aqaid, wato kamar irin Riyadus Salihin, wanda Riyadus Salihin littafi ne wanda za ga akwai fada'il, akwai qisas, akwai mawa'id, akwai kuma zuhud. Yace awil aqaid, ko kuma babi da ya shafi aqida. Wa in dhukira shay'an min dhalika fa huwa qalil. Mala ya ce ko da za a ambace hakan kaɗan ne, ba sosai ba. Tare da cewa Imam Abu Dawud imam ne min a'immati ahli sunna, wanda ya ishe ka shaida akan imamansa, Imam Ahmad ibn Hanbal malaminsa ne, wanda kuma yana daga cikin wanda Imam Abu Dawud ya shahara sosai wajen riwaya daga gare shi, daga shi Imam Ahmad ibn Hanbal. Kuma Imam Abu Dawud ya rayu a inda 'yan bid'a ne suka yawaita sosai, musamman 'yan ƙadariya da ƙadariya da khawarij. Yasa akwai littafai da ya wallafa akan arraddu alal qadariyya, ya yi raddi ma 'yan ƙadariya da khawarij da sauran 'yan bid'a waɗanda suke ya rayu a tsakankaninsu. Saboda kusan rayuwarsa shi ma ya rayu a garin Baghdad, wanda gari ne wanda yake tsakaninsa da irin su Basra, wanda Basra shine asalin gurin da Khawarij suka taru a gurin. Khawarij sun taru sosai a garin Basra. To Imam Abu Dawud ya wallafa littafi na raddi akan su wayannan Khawarij. Yake cewa lam yashtarit Abu Dawud as-sihha fi kitabihi sunan, bai sharɗanta cewa hadisai da zai kawo a littafinsa sai sun zama sahihai ba. Wa qad nassa ala dhalika fi risalatihi ila ahli Makka, ya faɗi hakan a risalan da ya rubuta zuwa wajen mutanen Makka. Faƙala, sai yake cewa qad dhakartu fi kitabi as-sahih wa ma yushbihuhu wa yuqaribu. Yace a cikin littafi na ambaci hadisai sahihai da abin da ya kama da sahihai da wanda ya kusa da su. Wa ma fihi wahanun shadidun bayyantu, duk wanda ya zama yana da rauni sosai to zai yi bayani akai. Kuma Imam Abu Dawud yana ƙoƙari wajen bayani, amma sai dai akwai hadisai da aka samu suna da rauni amma ya yi shiru bai ce komai akan waɗannan hadisan ba. Amma mafiya yawan hadisai waɗanda suke da illa, Imam Abu Dawud ya yi magana a kansu. Wa yufhamu min kalami Abi Dawud annahu lam yaktasir ala al-ahadith as-sahiha. Malai ya ce za a fahimta daga maganar Imam Abu Dawud cewa bai taƙaita akan hadisai sahihai ba kawai fa hasb, bal innahu yadhkuru ma yuqaribuha wa yushbihuha, yana ambatan abin da yake kusa da sahihi da abin da yake kama da me da sahihi. Abin da yake kama da sahihi bai kai sahihi ba kenan, wanda su ne hadisai hasan. Yace wa hiyal ahadithul hasana, su ne hadisai hasan, kama yufhamu min kitabihi, kamar yadda kuma cikin maganan san za a fahimci cewa anna kitabahu min kalamihi anna kitabahu la yakhlu min al ahadith ad-da'ifa wad-da'ifatu jiddan, cewa littafin za a samu hadisai masu rauni anha. Yace wannan na ƙarshen, wato da'ifatun jiddan, hadisi ya zama da'ifun jiddan, yana yawan magana akai, baya shiru. Saboda a nan da yake cewa wa ma yushbihu wa yuqaribu, sai ya ce wa ma fihi wahanun shadid bayyantu. Kenan ya san ya fitar da wasu hadisai da ba su zama sahihai ba, amma ya ce yana bayani akan waɗannan hadisan. Ya ce tu'addu sunanu Abi Dawud الثالثة في الترتيب بعد الصحيحين، كما قاله غير واحد من العلماء، منهم الحافظ السخاوي. Yace littafin Imam Abu Dawud zai zo a martaba ta uku bayan sahihaini, kamar yadda malamai da yawa sun ambaci hakan, irin su Imam Sakhawi rahimahullah a cikin littafinsa Fathul Mughith, littafinsa Fathul Mughith wanda ya wallafa akan sharhi na alfiya na Imam Al-Hafiz Al-Iraqi. Yake cewa lakin law nazarna ila qillati al-ahadith ad-da'ifa wa qillati ar-ruwat al-majruhin, ya ce in kuma za mu duba ta fuskan ƙarancin hadisai masu rauni da ƙarancin marwaita wanda aka yi jarhi aka jarraha su, fa inna sunan al-imam an-nasa'i muqaddama ala sunani Abi Dawud. Yace za a gabatar da sunan na Imam an-Nasa'i akan sunan na Imam Abu Dawud, kama qarrarahu al-Hafiz Ibn Hajar, kamar yadda Imam al-Hafiz Ibn Hajar yake faɗa. Kenan littafin Imam Abu Dawud littafi ne wanda yake zai zo a martaba ta uku bayan sahihai, a martaba ta tashih. Amma kuma idan ana magana akan ƙarancin hadisai masu rauni da ƙarancin marwaita da aka yi magana a kansu, ya ce akan wannan za a gabatar da sunan Nasa'i akan sunan na al-Imam Abu Dawud, duk da yawanci malamai suna ma jinkirtar da sunanin Nasa'i akan sunan na Tirmizi. Suna bayan Abu Dawud sai su ambaci sunan na Tirmizi, sai Nasa'i, sai kuma Ibn Majah al-Qazwini. To shine yake cewa fala'alla man qaddamu sunan Abi Dawud, ya ce la'alla zai kasance waɗanda suka gabatar da sunan na Imam Abu Dawud nazaru ila gazaratil maddatil hadithiyya wa wafaratiha, la'alla sun lura ne da ɓangaren abin da ya shafi madda ta hadisi, wato yawanci hadisai da ya koro a ciki da kuma yanayin yanda ya rattaba abwab nashi, au ila taqaddumi sin, ko kuma shekaru, cewa Abi Dawud ya gabaci Imamun Nasa'i, saboda Imamun Nasa'i ya shiga har ƙarni na huɗu na hijira, domin ya rasu 303, to shi ya shiga ƙarni na huɗu. Amma dukkansu wayannan a'imma ɗin, kutubu sunan da kutubu wannan sahihain, duka mawallafan sun rasu a ƙarni na uku ne. Imamun Nasa'i shi kaɗai ne ya tsallaka ya shiga ƙarni na huɗu. To yake cewa la'alla sun lura da shekaru ne. Imam Abu Dawud tabbas mutaqaddim ne akan Imamun Nasa'i, duk da taqaddum nashi ba wani yawa ne sosai ba, kusan bai bi shekara 10 ba, in ma ya bi shekara 10 da kaɗan ne, irin shekara 10 ne ko 11 ya gabace shi. To shi dai Imamun Nasa'i ya yi tsawon rayuwa, wanda ya shiga har ƙarni na uku kafin ya rasu. Amma Imam Abu Dawud ya rasu hijira na shekara 275. Kenan tsakanin rasuwan Imam Abu Dawud da Imamun Nasa'i akwai kusan shekara 28 tsakanin rasuwansu. Ya kasance shi akwai ɗan rata sosai, sai ake gabatar da shi. In ji malam yake cewa la'alla ya kasance wannan yana daga cikin dalilai da yasa aka gabatar da Abu Dawud akan An-Nasa'i. Fa inna Aba Dawud asannu minan Nasa'i, ya ce domin Imam Abu Dawud ya fi Imamun Nasa'i shekaru, ya fi shekaru, wa ma'dudun fi shuyukhihi, kuma ana sanya shi cikin malamansa ne, cewa Imam Abu Dawud malamin Imam An-Nasa'i ne. To bayan nan sai malam ya ci gaba da kuma bayanai akan sunan Abi Dawud, wanda insha Allah za mu dakata nan. Karatu na gaba za mu ƙoƙari mu kammala magana da yayi akan sunan na Imam Abu Dawud. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.
نعم نعم، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.